Cuɗawa wato abubuwa haka wajen canje-canje saɓanin yadda shi Sabitul Bunani ya kawo.
لا سيما من رواية شريك بن أبي نمر.
Musamman idan ka koma ruwayar Shariku ɗan Abi Namirin.
فقد ذكر في أوله مجيء الملك له وشق بدنه وغسله بماء زمزم.
Shi da itashi zai fara kawo hadisin Isra'i. Shi Shariku ɗan Abi Namirin wanda shi ma daga Sayyidina Anas ya karɓo. To farkon abin da ya fara faɗa shine zuwan mala'ika, da kuma mala'ikan ya zo sai ya tsaga ya shaƙul baɗani. Yi wa manzon Allah shaƙu. Aka tsaga ƙirjinsa, aka buɗe, aka zuba asirarai na Ubangiji. To kaga a ruwayar Sabitul Bunani shi bai faɗi haka ba. Shi da buraka ya ce an zo, kuma shugaba ya hau kan buraƙan nan aka yi wannan tafiya.
وهذا إنما كان وهو صبي وقبل الوحي.
To alƙali ya ce to gaskiyar magana wannan shaƙul baɗani ba a nan aka yi shi ba. Ba a wannan tafiya ta Isra'i aka tsaga cikin nan na shugaba. Sanda aka yi shi yana gidan Sayyida Halimatu Kubra, a Sayyida Halimatu Sa'diya. Sayyida Halima lokacin yana can, a nan ne aka yi masa shaƙu. Aka tsaga ƙirjin, aka fito da zuciyar, aka zuba asararan Allah a ciki, aka cika shi da hikima da abubuwa wanda Allah kaɗai ne ya san me aka zuba a ciki. Kafin a yi wahayi aka yi wannan, yana gidan Nana Halima, a nan aka yi shaƙul baɗi.
وقد قال شريك في حديثه وذلك قبل أن يوحى إليه.
To kuma sai shi Shariku yake cewa a cikin wannan hadisin nasa, ya ce an tsaga ƙirjin na shugaba ne kafin a yi masa wahayi.
وذكر قصة الإسراء.
Sai kuma ya ambaci ƙissar Isra'i. Da haka alƙali ya ce a nan gurin akwai kwan gaba kwan baya, an ci cuɗanya waɗansu ilimai waɗanda ba a tsara su a jere yadda ya kamata a tsara su.
ولا خلاف أنها كانت بعد الوحي.
Babu wato saɓani cewa ita wannan tafiya ta Isra'i ba saɓani cewa sai bayan da wahayi ya sauka sannan aka yi Isra'i da Miraji da Annabi.
وقد قال غير واحد إنها كانت قبل الهجرة بسنة.
Wato waɗansu ma ba mutum ɗaya ba, wadda ruwaya ce ita ma mai ƙarfi, cewa an yi tafiyar daren nan da shugaba kafin ya yi hijira da shekara ɗaya. Da shekara ɗaya, kaga sai da aka shekara 12 cif da yi masa wahayi, ina karɓar saƙon Allah. Sai da aka shekara 12 shugaba ya yi Isra'i, a shekara ta 13 ya yi hijira. Wannan dalilin ne yasa waɗansu suka ce dalilin da isa ma da ije sama ta ɗaya kurin sai ya ga Annabi Adamu. Annabi Adamu shine farkon annabawa, kuma shine farkon wato annabi da isamu a sama ta ɗaya. To kamar lisanul hadarat yana ce da shi, kaga a sama ta ɗayan nan, to shine kana komawa a wannan shekara za ka yi ƙaura ka tashi daga Makka ka koma Madina, kamar yadda i faru da wanda muka nuna ma yanzu, ya yi ƙaura daga aljanna idawo duniya. Aka ce to kamar karatun da ake biya wa shugaba ke.
وقيل قبل هذا.
Wakila wasu ka ce gabanin haka ne.
وقد روى ثابت عن أنس من رواية حماد بن سلمة أيضا.
Sabitu ya rawaito daga Sayyidina Anas daga ruwayar Hammadu dan Salamata har ila yau.
مجيء جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو يلعب مع الغلمان عند زئره.
Wato ya ambaci zuwan mala'ika Jibrilu zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama a lokacin yana tare da wa'annan yara a nan ga mai shayar da shi Sai da Halima.
وشقه قلبه.
Da kuma yadda ya tsaga zuciyarsa.
تلك القصة مفردة من حديث الإسراء.
Dole ne a nan in muka zo sai mu ja layi akan wa huwa yal'abu. Shugaba ba a cewa ina wasa. Ka so shi ma ka rabu da wasa. Ba yadda za a yi wasa in nisance ka in ba ka bi manzo Allah. A cikin almajiran da suka kunna hasken fitilarsa an ce da wani zo mu je mu yi wasa, ya ce ba don wasa aka yi ni ba. Shugaba ba za a faɗi haka a kansa ba, sai dai a yi tawili. Ina tare dai da waɗannan yara waɗanda ake shayar da su, wanda yake mabuɗin bi hibzin layi fi kulli hayatin. Allah ya kiyaye shi a cikin kowace hai'a. Allah ya kiyaye manzo Allah. Haka ne. To.
كما رواه الناس.
Kamar yadda mutane suka rawaito wannan.
فجود في القصتين وفي أن الإسراء إلى بيت المقدس وإلى سدرة المنتهى كان قصة واحدة.
Ya kuma kyautata sosai a cikin kisoshin nan guda biyu da kuma bayanin cewa shi Isra'in manzon Allah daga Baitul Maqdis ne har zuwa Sidratul Muntaha ya kasance kissa ce guda ɗaya. Wannan ma yana daga gurin ruɗanin da wasu makaranta da masu ruwaya suka shiga. Wai shin shi Isra'in nan duk kissa ɗaya ce tun daga fitowa annabi daga gida har zuwa masallacin Qudus, har zuwa hawa sama, har zuwa Sidratul Muntaha, har ije idawo, tafiya ce guda ɗaya? Ba rarrabawa aka ya je Qudus ya dawo wata ran aka sake tafiya saman ba.
وأنه وصل إلى بيت المقدس ثم أريد من هناك.
Kuma cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya sadu da Baitul Maqdisi, daga nan sai aka hau da shi, daga nan ya hau sama kuma.
فأزاح كل إشكال أوهمه غيره.
Sai wani ya nesantar da dukkan wani rikici wanda waninsa yake zaton haka ne.
وقد روى يونس عن ابن شهاب عن أنس.
Yunusu ya rawaito daga Ibn Shihabin daga Sayyidina Anas.
قال: كان أبو ذر يحدث
Ya ce, Abu Zar al-Ghifari ya kasance yana zantawa
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
فرج سقف بيتي.
Ce lokacin da za a Isra'i, mala'ikun da suka zo ba ta ƙofar gida suka shigo ba, a ɗakin da shugaban yake sai suka yanka rufin ɗakin, aka buɗe shi, to ta nan suka shiga wannan ɗaki.
فنزل جبريل.
Sai mala'ika Jibrilu sai isauka.
وفرج صدري ثم غسله من ماء زمزم.
Bayan da tsaga rufin ɗakin, yana sauka sai ya samu shugaba, sai nan ma sai aka yi masa shakku, aka tsaga ƙirjin nasa, aka wanke shi da ruwan Zamzam.
ثم جاء بدست من ذهب ممتلئ حكمة وإيمانا.
Sannan aka zo da wata tasa ta zinare wacce an cika ta da hikima da kuma imani.
وأفرغها في صدري.
Sai zuba ta a manzo Allah ya ce sai aka juye ta a cikin kirjina.
ثم أطبقه.
Sannan sai ya sa sai in mai da ƙirjin, ya mai da shi yadda yake.
ثم أخذ بيدي.
Sannan sai ya kama hannuna.
فعرج بنا إلى السماء.
Sai ya hau da mu zuwa sama.
فذكر القصة.
Sai ya ambaci duk abin da ya faru na wannan kisa.
وروى قتادة الحديث بمثله عن أنس عن مالك بن صعصعة.
Shi kuma wato Qatadatu shi ma ya ambaci wannan kissa ta Isra'i daga Anas daga Maliku ɗan Sa'asa'ata.
وفيها تقديم وتأخير وزيادة ونقص.
A cikin ruwayar shi Qatadatu shi kuma an samu gabatarwa da jinkirtarwa, an samu ƙari da ragi,
وخلاف في ترتيب الأنبياء في السماوات.
Sannan kuma an samu saɓani a cikin jerin annabawan nan da aka yi a sama. Shi yadda Sabitul Bunani ya kawo, annabi Adamu yana sama ta ɗaya. Annabi Isa da annabi Yahaya suna sama ta biyu. Annabi Yusufa ina sama ta uku. Annabi Idris yana sama ta huɗu. Annabi Harun ina sama ta biyar. Annabi Musa ina sama ta shida. Annabi Ibrahim yana sama ta bakwai. Wannan jerin yadda Sabitul Bunani ya kawo. Amma alƙali Iyad ya ce da shi wato Qatadatu daga Maluku ɗan Sa'ata da ya tashi zai kawo ruwayan nan, sai ya zama annabawan da an juya su ba kamar yadda aka tsara a can gurin.
وحديث ثابت عن أنس أتقن وأجود.
Amma hadisin, in ji alƙali Iyad, wasu malamai suna cewa ku a zamaninsa alƙali Iyad lokacin da ya rayu shi ne Sidratul Muntaha a ilimin hadisi. In dai ilimin hadisin annabi ne, to ba gurin wanda za a tike sai gurin alƙali Iyad. Ƙwarai. To shi ne nan sai yake cewa hadisin Sabitul Bunani wanda ya karɓo daga Sayyidina Anas, to ya fi inganci, ya fi kuma kyautatuwa.
وقد وقعت في حديث الإسراء زيادات نذكرها بنا نكتا مفيدة في غرضنا منها.
To alƙali Iyad ya faɗi waɗancan ruwayoyi da aka samu canje-canje waɗanda suka saba da ruwayar Sabitul Bunani. To yanzu kuma alƙali Iyal ce to yanzu kuma a ruwayoyin da suka inganta a gurina har ila yau zan kawo ƙare-ƙaren da shi kuma Sabitul Bunani bai kawo su. Ka san tafiyar ta shugaba ce mai ban tsoro ce malam. Za wani mai hikima na sha faɗa yana cewa a ƙasida ne yake yaban annabi. Yace wannan tafiyar fa ba dogo tafiya ba ce, kuma ba gajeriya ba ce, kuma ba tsaka-tsakiya ba ce. Ilimin haƙiƙar wannan tafiya sai Allah. Ƙwarai. Sosai. Na'am.
نعم. في حديث ابن شهاب.
Ita tafiyar ce ta tattare sirri ne gaba ɗaya. Yasa kamar Rafi ya ce wai ku musulmai da gaske da gasken kun yarda shugaban shine shugaban ku? Ya ta yaya kaifa la yahmiluna Nura lil alam? Wai ta yaya ba za mu iya ɗauko haske mu mamaye ƙauna da shi ba? Wa nabiyuna huwa al-qa'inun nuraniyul a'zam. Bayan annabinmu shine wata halitta wacce kawai ta haske ce, an yi ta ne don ta haske duniya gaba ɗaya. Haka ku shugaba yake malam. Haka shugaba yake. Ya mamaye duniya.
في حديث ابن شهاب.
Mun je a wannan tafiya da muka yi, muka je gidan tarihi. Muka je gidan tarihi da nan inda dutsen Jabalun Nuri, dutsen da ya hau ya yi halwan nan a kai. To an yi hukumar Saudiya ta yi wani ma'arab hakan nan, kamar wani ɗakin tarihi. To ƙur'anai, akwai layin ƙur'anai inda za ka san ƙarfin sha'anin shugaba. Ƙasa, ƙasa, ƙasa ta al'ummar duniya, sassa daban-daban, kowace nahiya akwai irin rubutunsu na ƙur'ani da aka kawo aka ajiye a wurin. Ga wani ƙur'ani wata baiwa Allah ta samu takarda da zare da allura take rubutawa, take saƙawa, take saƙawa, sai da ta rubuta ƙur'ani izu 60 gaba ɗaya. Yana nan a ɗakin tarihinsu. Shekara 32 ce tana rubutun nan. Haka aka faɗa. Da zare da allura fa, bismillah da zare da allura za ta rubuta ta. Tana ɗinkawa, tana ɗinkawa, ta yi kan amba'un ɗin nan, ta zo wajen ɗigon ta sa zare da allura ta yi ɗigon ba, ta tafi ta yi sun haka, ta yi mi'ara, ta yi haka. Wannan shugaba kenan ma. In ba annabi ba, ba wanda ya isa al'umma sa samu haka. Sai shugaba. Allahu akbar. Duk littafin da ka gani an yi a duniya daga ilimin annabi ne. Saka ya ce in attabi'u illa ma yuha ilayya.
Ɗan adam ya ɗau alƙalami ya rubutu, rubutun nan ba daga ilimin shugaba ba bai isa ba. An gama da kowa malam. Ai yayi wannan karatun. Da aka ce ikira, yace ma ana bi qari'in. Sirrika ne masu ƙarfi a nan. Da ya ce to da ya zan karatun, ce aka yi ikira bismi rabbika. Yi karatun da sunan Allah, sunan Ubangijinka, ismu rabbika ba aka ce. To shi yasa can gaba sai kuma aka ce ikira, ya ka ce wa rabbukal akram. Tsakanin nan da can gurin tafiya ce mai ƙura gudun doki, tana dusashe idan bayi. Shugaba gane shi ba zai yiwu ba, sai dai fa a sallama mar. Dan ka san nan gurin, to bayan wannan da ka sani akwai miliyoyin abubuwa da baka sani baka sani. In ana yi maka bincike-bincike, musamman yau da ake ta nazari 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 iri-iri malam, sai ka ga ashe a wani kaso mai yawa a cikin Ƙur'ani har yanzu ba a ɗauko ɗigo ɗan ƙanƙani ba. Nan na ji wani bawan Allah ya bayanin cewa a ina aka yi bayanin rayuwar manzon Allah, shekarunsa nawa a duniya, shekara 63. Daga ce to a ina aka samu wannan? Ce ga wata aya ce, wasu ayoyi guda biyu. Allazina yattabi'una ar-rasula annabiyyal ummiya. To daga kan wannan annabiyyal ummiyu ɗin nan, annabi al-ummiyu, to kai gaba ka gama wannan ayar zaka ji an ce fa aminu billahi wa rasulihi nabiyyil ummi. Kaga ga nabiyul ummi a nan, ga nabiyul ummi a can. To duk kalmomin da suke tsakanin ka irga 63 ne adadin shekarunsa a duniya. Shekara 63 zaka gani, kalma 63 ce tsakanin annabiyul ummi na farko da annabiyul ummi na biyu. Wannan me Allah yake nufi da shi? Shi ba Allah bane, bawan Allah ne, Abdullahi wa Rasul, bawan Allah ne. To a cikin ubudiyyar tasa sai aka nannaɗe kuma siyada gaba. Ubudatuhu maqarunatun bi siyadati. Allah ƙara masa tsira da
نعم. في حديث ابن شهاب.
Ya zo cikin hadisin nan ɗan Shahabu.
وفيه قول كل نبي له مرحبا بالنبي الصالح والأخ الصالح.
Yawwa, kaga shi Sabitul Bunani ce yake kawai farahaba bi wa da'awali bi khairi. To kuma a wannan ruwayar ce suke yi marhaban bin nabiyyi salih wal akhi salih, kirarin da suke masa ke.
إلا آدم وإبراهيم.
Sai annabi Adamu da annabi Ibrahim da su suka ganshi ba cewa suka yi marhaban bin nabiyyi salihi, bin nabiyyi salihi wal akhi salihi, su sun dan canja wata kalmar.
وقال له وابن الصالح.
Ibnu salih suke ce masa.
وفيه من طريق ابن عباس.
Dan haka Allah ya ce da annabi Adamu, ya ce kaga kuma ɗanka ne fa. Ya ce ya Ubangiji, da na ci ‘ya'yan itaciyar nan so nake ka gafarta mu, ka yafe mu dan alfarma shugaban Muhammad. Ina ka san shi? Ya ce aljanna ne ko ina sunansa nake gani, al'arshin ma ko ina sunansa nake gani. Allah ya ce ɗanka ne, a cikin zuri'a ka yake, amma ba dan shi ba ba zan yi ka ba. Shi ne uban tafiya malam sallallahu alaihi wasallam.
وفيه من طريق ابن عباس.
A cikinsa daga tafarkin hanyar nan ta ruwayar da aka karɓo daga Ibn Abbasin.
ثم أريد بي حتى ذهبت بمستوى.
Shugaba ya ce aka hau sama da ni aka dinga tafiya, aka dinga tafiya. Manzo Allah ya ce ban tsaya ba hatta zahartu bi mustawa. Sai da na je mustawa. Sai da na je mustawa. Wurare ne ga sunan iri-iri ma. Ita saman nan da kake gani makare ne da ita, ba za a iya zuwa ba.
Amma shugaba sallallahu alaihi wasallama a wannan ruwaya kaji ya ce ban gushe ba da na dinga tafiya, ban tsaya ba hatta zahartu, sai da na bayyana bi mustawa. A wani gu da ake kira mustawa, madaidaita sunan gurin. Waje ne mai ban mamaki. Yanzu a nan ƙasa ba akwai Bermuda Triangle ba? Eh? Nan har yanzu ɗan adam ya iya rubuta wani abu akan wannan gurin? Inda idan jirgin ƙasa ya je, ko idan jirgin ruwa ya je sai ya ɓace a gurin. Har jirgin sama ya ratsa ta gurin sai ya ɓace, ba a ganinsa. Ba a ganinsa. Komai sai ya ɓace. Saboda wata menene a gurin, an tura kyamara ma ta je ta ka hango me yake faruwa, daga nan ba za a ƙara jin labarinta ba. To kaji. Asraru ne na Allah. To wannan, to kuma akwai wani gurin shi kuma a sama sunansa mustawa. Sunan gurin madaidaita. Wasu daga masana suke cewa shi wannan gurin idan shi manzan Allah ne kawai taɓa hawa gurin nan a ranar Isra'i. Idan ka hau nan, saboda Allah yana so zai kewaya dukkanin mamlakar da linuyarihu min ayatina ɗin nan. Manya-manyan ayoyi. To shi idan da isauka a mustawa, to duk inda ake so ya je, ya je gurin. Mustawa haka take. A lokacin da ije mustawa yana buƙatar zuwa ƙasan bakwai, to yana can ƙasan bakwai ya je. Inda ka je ƙasan bakwai ka gan shi. Da ije mustawa ka gan shi a ƙarshen gabas, ka gan shi a ƙarshen kudu, ka gan shi a ƙarshen arewa. Yasa wasu suka ce ita fa wannan tafiya, ran da i wannan tafiyar, malam wani mazhari ne i bayyana da shi da har a tashi duniya alƙalami baya rubuta yaya shugaba yake a wannan lokacin. Sai dai ka sallama markurum. Alara mai ƙarfin iko ya yi bayaninsa kurin yadda yake so. Linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Kaji ba. Saboda me? Saboda kaga dai shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wato da i halittunsa, shi ya ce dama duk ya fi ƙarfinsu, ya rinjaye su, yar baya neman yarda su. Idan ya zartar da hukunci shi kenan kawai, ba wani abu da za a yi. To shi yasa duk abin da iga dama sai ya yi faɗa, kai a matsayinka na bawa sai ka ce na yarda. To kenan sai ka zauna lafiya.
أسمع فيه صريف الأقلام.
To kaji kwatance ko? Yace ina zuwa mustawa har alƙalamin ƙudura abin da yake rubutawa ina jin sa kirjina. Allahu akbar.
وعن أنس.
An karɓo daga sayyidina Anasu.
ثم انطلق بي حتى أتيت سدرة المنتهى.
Daga nan sai muka tafi sai da na je magaryar tikewa.
فغشيها ألوان لا أدري ما هي.
Da muka je gurin nan, wasu irin launuka ne da ba zan ce da kai ga iya launukan da suka faru a gurin ba, a jikin ita wannan bishiya, don nuna murna da zuwan annabi.
قال.
Ya ce,
ثم أدخلت الجنة.
sannan sai aka buɗe aljanna, zan shiga in yi rangadi a ciki. Allahu akbar. Isa wasu suka ce to mu hankalinmu ya ruguje fa, gaskiya a mafarki aka yi wannan tafiya. Sai ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi ta zikiri da yawa, ku yi ta la ilaha illallah, ku yi ta salati. Allah zai kai ku har ku gane ba a mafarkin ba ne. A wannan jikin ne nasa ɗin nan dai da irayu shekara 63 a duniya. A haka aka yi wannan tafiya, aka kece sammai, aka je mustawa, aka je Sidratul muntaha, ya ce kuma aka buɗe aljanna ma, ke na shiga gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam.
وفي حديث مالك بن صعصعة.
A cikin hadisin Maliku ɗan Sa'sa'ata.
فلما جاوزته يعني موسى بكى.
Yayin da na a cikin ruwayarsa shugaba ya ce yayin da na je daidai inda Annabi Musa yake, ya ce bayan na wuce shi sai fashe da kuka.
فنودي ما يبكيك؟
Sai aka kira, aka yi kira, aka tambayi Annabi Musa, ya Musa, me yasa kake kuka?
قال
Sai Annabi Musa ya ce,
رب هذا غلام بعثته بعدي يدخل من أمته الجنة أكثر مما يدخل من أمتي.
Ya ce, ya Ubangiji, wannan wani sadauki ne fa wanda ka aiko shi, wanda ka aiko shi bayan ka aiko ni, sai da na wuce sannan shi ma ya zo. Amma irin sharafinsa da irin damar da take hannunsa da irin yadda zai shigar da al'ummarsa aljanna, ko kaso ɗaya ban ɗauka ba, sama da abin da al'umma ta za su shiga, to sama da haka ne. Shugaba ba dama. Hadisi ne fa ya ce ina zaune sai da aka bujiro min da duk annabawan farko har na ƙarshe, kowa sai da aka nuna min iya adadin yawan mutanen da suka bi. Wani in gan shi da mutum 10, wani da 20, wani da 100, wani da 1000, wani da 100,000, wani ya zo da mutum biyu, wani da mutum ɗaya da wuce. Shugaba ya ce na ga wanda suka zo suka koma ba wanda ya bi su. Allahu Akbar. To kaji.
وفي حديث أبي هريرة رضي الله عنه.
Ya zo a cikin hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi.
وقد رأيتني في جماعة من الأنبياء.
Shugaba ya ce na ganni a cikin wasu jama'a na annabawa.
فحانت الصلاة.
To sai lokacin sallah ya yi.
فأممتهم.
Sai na limance su.
فقال قائل.
Sai wani mai magana ya ce,
يا سيدنا محمد، هذا مالك خازن النار فسلم عليه.
Ya ce ya shugaba, ga Maliku ya zo zai gaishe ka, kai masa sallama.
فالتفت فبدأني بالسلام.
Shugaba ya ce ina waiwayawa, kafin in magana na ga ya gaishe ni, ya nemi sallama.
وفي حديث أبي هريرة.
Ya zo a cikin hadisin nan na Abu Huraira.
ثم سار حتى أتى بيت المقدس فنزل وربط فرسه إلى صخرة.
Ya ce sai na tafi, ya ce na tafi, ina tafiya har sai na je Baitul Maqdis. Yake shugaba da isauka a nan ya ɗaure ita wannan buraka a jikin wata dutsen kamba.
فصلى مع الملائكة.
Sai yi sallah tare da mala'iku.
فلما قضيت الصلاة
Idan da sallah.
قالوا يا جبريل من هذا معك؟
Suka ce ya Jibrilu, kai mana bayani na wanda yake tare da kai. Yi mana bayaninsa.
قال هذا محمد رسول الله خاتم النبيين.
To wannan wanda muke tare da shi shine shugaba Muhammadu. Sun yi wannan tambaya fa ba wai dan ba su san shi ba ne. A sun san shi. Ai ba su zama annaba ba mai da suka sallama mara. To tambaya ce ta ban girma. Mala'ika Jibrilu, ƙare mana bayani. Tare kuka taho. Yaya bayanin yau ake ciki? To shine sai yake masa bayani. Ce haza Muhammadun Rasulullah khatamun nabi'in. Da shi aka rufe kyauran nubuwa.
قالوا وقد أرسل إليه.
Suka ce an aika, lokacin zuwansa yayi.
قال نعم.
Ce na'am, lokaci yayi.
قالوا حياه الله من أخ وخليفة.
Suka ce muna ka gaya masa muna jinjina a gare shi. Kaji shine tafinta yake musu. A lokacin Allah ya ce sai dai ku gaya wa Jibrilu, shi kuma ya gaya mara. Saboda matsayin malam. Haka ne. An ce irin wannan martaba ce take jawo haka. Sa idan sarki zai yi tafiya, kamar yadda aka ba da kissa, ga su a cikin mota guda ɗaya, ga babban abin nan shamaki, ga direba, Ga sarki a baya, amma za a yi magana da direba sai a gaya wa shamaki, shi kuma ya gaya masa. Kaga ai gashi yana ji, ba sai ya gaya masa ba. Ya ce gu kaza zan je, to ba shi nake ba, kai nake gaya ba, wannan nake gayawa, shi kuma sai ya gaya ma. To kamar haka ne abin da ya faru. Sai suka ce to muna ban girma a gare shi, muna gaisuwa, hayyahullahu min akhin, madalla da wannan dan uwa namu, wa khalifatin, kuma babban halifan Ubangiji.
فنعم الأخ ونعم الخليفة.
Madalla da dan uwanmu, madalla da khalifan nan.
ثم لقوا أرواح الأنبياء.
Sannan sai kuma aka gamu da rawukan annabawa.
فأثنوا على ربهم.
Sai suka tashi suka dinga kirari ga Ubangijinsu.
وذكر كلام كل واحد منهم.
Aka ambaci zantukan kowane ɗaya daga cikinsu.
وهم إبراهيم وموسى وعيسى وداود وسليمان.
Su biyar ɗin nan suka yi bayani, Annabi Ibrahim ya yi bayani, Annabi Musa ya yi bayani, Annabi Isa da Dawudu da Suleimanu, kowanne ya yi kirari ga Allah.
ثم ذكر كلام النبي صلى الله عليه وسلم.
Sannan sai ya ambaci zancen shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فقال.
Sai ya ci sai bayan kowanne ya faɗi nasa. Ce Annabi Ibrahim ce ni ne wane wanda Allah ya yi min kaza, ya yi min kaza, ya yi min kaza, ya jero abin da Allah ya masa. Annabi Musa shi ma haka, Annabi Isa haka, Annabi Dawuda, Annabi Suleiman, kowanne ya faɗi ƙasaitacciyar darajar da Allah ya bashi.
وأن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم أثنى على ربه عز وجل.
To a nan gurin sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi kirari ga Ubangijinsa mai girma da ɗaukaka.
فقال.
Sai yake cewa,
كلكم أثنى على ربه.
Kowannenku ya yi gaisuwa ga Ubangiji, ya yi kirari a gare shi.
وأنا أثني على ربي.
To ku tsaya ku ji abin da zan gaya wa Allah.
الحمد لله.
Shugaba ya ce dukkan godiya ta tabbata ga Allah.
الذي أرسلني رحمة للعالمين.
Wanda ya aiko ni don in zama tudun dafawa kaunu gaba ɗaya. Ni ne rahama kaunu. Duk rahamaniyan nan ni ne ainihin mamba'inta, ni ne daga kaina take ɓuɓɓugowa. Kowa ya samu rahama.
وكافة للناس بشيرا ونذيرا.
Ina gode wa Ubangijin da ya aiko ni zuwa kafatan linnas. Duk duniya. Kowa kafin zuwan fa kowa ya san shi. Kowa ya san shi. In san shugaba. Ce to ni Allah ya aiko zuwa kafatan linnas bashiran wa nazira.
وأنزل علي الفرقان فيه تبيان كل شيء.
Ni ne wanda Allah ya saukan min da alfurqan, fihi tibyanu kulli shay'in. A cikinsa akwai komai, sirrin komai ina ciki.
وجعل أمتي خير أمة.
Yasa al'umma ta tafi kowace al'umma.
وجعل أمتي أمة وسطا.
Ya sanya al'umma ta ta zama al'umma matsakaiciya wacce take mai adalci.
وجعل أمتي هم الأولون وهم الآخرون.
Ya sa al'umma ta su ne farko, su ne ƙarshe.
وشرح لي صدري ووضع عني وزري.
Wa sharaha li sadri.
ورفع ذكري.
Ya sharhanta ƙirjina. Ne kaɗai aka ce alam na sharha laka sadraka. Wa wada'a anni wuzri. Ne kaɗai ya ɗauke wa nauyi duka. Wa rafa'a li zikiri. Ne kaɗai aka ba wa rafa'u zikiri. Sallallahu alaihi wasallam.
وجعلني فاتحا وخاتما.
Karewa isa ni ne alfatihu, ni ne alkhatimu. Duk abin da aka buɗe aka same shi da ni aka buɗe wannan gurin. Duk abin da aka kammala to ni ne in na zo gun an rufe komai kuma. Khatimu kenan.
فقال إبراهيم.
Sai Annabi Ibrahim ya ce,
بهذا فضلكم سيدنا محمد.
Ya ce to Annabi Ibrahim shine kakan annabawa.
Ya tashi ya ce, to ko kun ji ko? To da iya wannan shugaba duka ya fifice mu. Mun sallama maka. Sallallahu alaihi wasallam.
ثم ذكر أنه أريد به إلى السماء الدنيا.
To yanzu wannan annabi malam, wannan annabi in ba ka bi abin da Allah ya ce ka dinga yawan yi masa salati ba, me za ka yi masa? Wanda ike da wannan me za ka yi ka ƙara shi? Ina ka ga hanyar da za ka iya rage shi? Za ka iya? Za ka iya ba. Ba ka da komai dai ka zira masa ido kuru, ka taimaka salati. In kana neman rahama Allah ka bi shi, hanyar da ya ce a bi ka bi, za ka azurta, za ka samu kyakkyawar rayuwa, za ka samu kyakkyawan ƙarshe. In mutum baya so kuma ya dace da Allah, to ya ba shi baya. Alkawarin Allah ne, duk wanda ije gaban Allah in dai bai sallama wa annabi ba, dan wuta ne shi. Ƙwarai. Sai Allah alaihi wasallam. Yasa ba abin da ake so ga kowane mutum irin wallahi ya iya kiyaye da yaya ake mu'amala da shi. Ka ce wai kai kana da'awa kai masoyi ne, za ka iya yin komai, ka halaka. Allah yanzu sai i markaɗe mutum yanzu yanzu. Da haka shi isa ‘yan uwa, yanzu ga maulidi zai zo. Maulidi ɗabi'i ne na soyayyar annabi. Ya zama wajibi mu shiga hankalinmu, musamman a ranakun da ake cewa ranaku ne na nuna murna da nuna farin ciki, za a zo a yi zagayen gari, za a yi wani abu. Kowa da kowa i kiyaye alfarma annabi. Za a fito ana yin abin da ike ta tsarin da manzan Allah ya zo da shi. To wallahi duk wanda yi wannan kiyaye Allah. Duk wanda da a yi wannan a saba wa shugaba wanda haƙura. Sau da haka a kiyaye, musamman samari, ka ga waɗansu suna yin abin da ka rasa me suke nufi ma da wannan abu. Me ake so a yi? Ana yin tamanduli, ana wasa da al'amarin janabin annabi. Wannan fa kaji yadda lamarin nan yake, kana jin irin al'amuran da duk abin da ake karantawa a nan an ce da kai nuna gurin da aka yi ba za ka iya ba. Ya wuce hankalinka da tunaninka, ina makamar abin yake. Kuma duk inda za a juya a juyo a tafi, wani tunani izo wa ɗan adam cewa ko ba haka abin yake ba, Allah ya gama da shi. Manzan Allah kullum sai gaba. Allah ya bashi cewa walal akhiratu khairul laka min al ula. Walal akhiratu khairul laka min al ula. Duk in ka karanta tarihin lamarinsa za ka ga sahabbai duka waɗanda suke ingantattu, waɗanda Allah yi musu shaida, kaga irin yadda suka yi mu'amala da shi. Yanzu ka duba halin da Ka'abu ɗan Maliku ya faɗa, da irin gararin da ya faɗa na rashin zuwa Tabuka. Amma duk sanda izo ina faɗar ƙissa, ƙissar da ta faru, in ya raɓo inda halar shugaba take, sai kaji ya koma hankalinsa. Ya ce in na zo wajen shugaba, halar annabi, in na yi sallama ba sahabin da yake an samu. Ya ce in na zo gabansa ne sallama, sai in ban sani ba yana buɗe bakinsa ko ya amsa mun ko wani abu yake faɗa daban. Saboda ladabi malam, saboda ladabi. In ya ce da su nan wani gari ne malam, sai ka ji kowa ya shiru. Ranar hajjin bankwana, duk fa 'yan Maka ne fa, ku gaya min sunan garin nan, ina ne nan? Ce wallahi ba mu sani ba. Suka ce abin da isa ba za mu yi magana ba, ba mu sani ba ko canja wa garin suna zai yi. To kaji suka yi shiru. Wannan wata ne wannan? Suka ce kowa ya sani amma baka da ikon magana, saboda sun san ko shi waye malam. Allah ƙara masa tsira da aminci, Allah ƙara mana sansa, Allah kuma ya azurta mu da yin ladabi a tare da shi. Ƙwarai.
Wajen tarurruka da ake yi na maulidi, ana zuwa a karanta siffofin manzon Allah ne, ana zuwa a karanta halayen annabi, ana so mazharin gurin ya bayyana da kyakkyawan waƙari da nutsuwa da daidaito, to an samu abin da ake buƙata. Amma a zo a yi ta hauka, a yi ta wasanni, to da a yi wannan gwanda a haƙura kar a yi. Allah ba mu dacewa. To.
ثم ذكر أنه أرد به إلى السماء الدنيا.
Sannan shugaba sai ya ambaci cewa an hau da shi zuwa saman duniya.
ومن سماء إلى سماء نحو ما تقدم.
Daga nan kuma daga wannan sama zuwa wannan sama.
نحو ما تقدم.
Misalin dai yadda aka yi bayani a farko.
وفي حديث ابن مسعود.
Ya zo a cikin hadisin nan na Sayyidina Abdullahi dan Mas'udin.
وانتهي بي إلى سدرة المنتهى.
Aka tike da ni zuwa Sidratul Muntaha.
وهي في السماء السادسة.
Ita a sama ta shida take.
إليها ينتهي ما يعرج به من الأرض ويقبض منها.
Duk abin da aka taho da shi daga ƙasa, aka hau, aka hau, aka hau, in dai har zai je saman, to in ya je Sidratul Muntaha, to ya je, daga nan ba zai ƙara ba.
ويقبض منها.
To a nan za a karɓi abin koma menene.
وإليها ينتهي ما يهبط من فوقها فيقبض منها.
Idan kuma daga can saman saman ne kuma, karka ce Sidratul Muntaha wai daga nan ilimin Allah ya ƙare. A'a, can kuma wani abin ne daban. Nan shi wata ran yake gaya mana, yake cewa Allah ba shi da iyaka. Yanzu idan ka ce nan daga nan zuwa sama ta bakwai, to saman sama ta bakwai ma akwai wani gurin. To dan an je saman sama ta bakwai a Sidratul Muntaha ce. To an ka wuce Sidratul Muntaha ma akwai wani gurin. To can saman wannan gurin ma akwai wani gurin. To can ma akwai wani gurin haka. Za ba iyaka. Ba iyaka. Malam, ka ji fa majarratu da aka faɗa a yau. Majarrat ɗin nan da Allah yake cewa inna lamusiuna, ƙara wa saman faɗi fa nake yi kullum, in ji Allah. Majarrat ma'ana unguwar da aka zuba taurari, kowane tauraro guda ɗaya ya ninka wannan duniyar sau biliyan 1. Wannan duniyar tamu, an ka je ka ɗauki wannan duniyar ka jingina wa wannan tauraron, to kaman gero ne a jikin goron dutse. To irin wannan taurarin sai aka zuba su a unguwa guda ɗaya, kaman faɗin bakin fankan nan irin ta ƙasa ɗin nan, guda biliyan 12 ne a jiki a filin guda ɗaya. To unguwa ɗaya kenan, sai a sa wata unguwa kuma ga wata can, can ma ga wata can, can ma. To wa'annan unguwannin da aka zuba irin wa'annan taurarin, aka gano Allah yana da sama da tiriliyan 10. Kuma wannan tiriliyan 10 nan ba su kenan ba. Kuma a wannan tafiyar Isra'in so ake duk sai ya kara ɗaya je su ko ina da ina. Isa ka ya ce linuriyahu min ayatina. To can da aka ce to kaji wannan, sai a ce a'a, to matso a ƙara ma bayani, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Malaman tafsiri sai to ya za a yi? Ce a'a, to ai a nan gurin ma a iya cewa laqad al kubra min ayati rabbih. Sai da aka je inda mafi girman ayar Allah, a nan ne shugaba ya tike da zuwa ganin wannan abubuwa. To kaga abin duka kai da a nan gurin yanzu ana ɗan leƙawa sama nan, jirgi ya tashi minti ɗaya, an ka leƙo sai ka ga kamar gero ne yake yawo, ashe mutane ne. Sai ka ga kamar kiyashi yana tafiya, wanda ce wa'incan shanu ne, garken shanu ne suke tafiya, saboda ƙanƙanta malam. To ita ma tamu duniyar akwai inda za a je, Voyager 2 ya hasko ta kamar ƙwaye gero, ita wannan duniyar tamu, saboda ƙarfi ƙarfin. To wannan masaraucin, wannan mai ikon da i wannan aikin ya ce to wannan bawan in ya yadda na yadda, in bai yadda ba ni ma ban yadda ba.
To kai ya kake ganin sa, malam? Yanzu da wannan ɗan mitsitsin bakin zaka iya masa wani abu? Ko ka ce wai kai zaka kai masa ko ta waya ko wani abun nan hakan nan, ka sallama masa, kai taimaka salati, hanyar da ya zo da ita ka bi ta, ka bi shi, ka so shi, zuri'a gidansa ka so su, ka girmama su. Kai ba su ba ma, duk wanda ya da'awar sansa ka bi shi, ka girmama shi. Ƙwarai. Saboda akwai doguwar tafiya a gabanmu. Akwai ranar da wannan ran za a matse shi a cire ma shi. To in ka koma waccan rayuwa ka san ko shi waye. To.
قال تعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya ce,
إذ يغشى السدرة ما يغشى.
Iz yaghsha sidrata ma yaghsha.
قال.
Ya ce,
فراش من ذهب.
Ya ce ai abin da ake nufi da iz yaghsha sidrata ma yaghsha, wata shimfiɗa ce ta zinare.
وفي رواية أبي هريرة من طريق الربيع بن أنس.
Ya zo a cikin ruwayan nan ta Abu Hurairata daga tafarkin nan na Rabi'u ɗan Anas.
فقيل لي هذه سدرة المنتهى.
Aka ce da ni, ya shugaba, wannan ita ce Sidratul Muntaha, magaryar tikewa.
ينتهي إليها كل أحد من أمتك خلا على سبيلك.
Duk wanda ya bi kan tafarkinka, ya bar duniya akan lamarinka, akan ahadinka, ina son ka, ina girmama ka, to in ya bar duniya nan za a kawo shi ajiye shi. Ƙwarai. Iza ka ya ce la tufatahu lahum abwabu samai. Eh, Allah yake faɗa ya ce wala yadkhuluna aljannata. To fatuhu abwabu sama'i sai mutanen annabi su za a buɗewa ƙofofin sama.
وهي سدرة المنتهى.
Ita ce magaryar tikewa.
يخرج من أصلها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى.
To haka cewa a asalin ita bishiyar akwai ƙoramu na ruwa da ƙoramu na nono da ƙoramu na giya, duk suna fitowa daga ƙarƙashin wannan Sidratul Muntaha, ita wannan magaryar tikewar.
وهي شجرة يسير الراكب في ظلها 70 عاما.
Wata bishiya ce wacce mahayi ike shekara 70 ina tafiya bai fita daga cikin inuwarta ba.
وأن ورقة منها مزلة الخلق.
Ganyenta guda ɗaya in aka ɗauko shi aka yi haka da shi, to ba za a kuma ganin rana ba, ya rufe kaunu gaba ɗaya. Ƙwarai.
فغشيها نور وغشيتها الملائكة.
Sai hauna haske ilulluɓe ta, mala'iku ma suka lulluɓe wannan bishiya ko ina da ina.
قال.
To shine sai aka ce,
وهو قوله إذ يغشى السدرة ما يغشى.
Shine faɗin Allah da ya ce iz ya gasha sidrata ma ya gasha. To shine wannan abubuwan da suka haɗu, to shine aka, to kuma adan da aka yi mata saboda zuwan shugaba ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara masa tsira da aminci, Allah ƙara masa tsira da aminci, Allah ƙara mana imani da shi. Shehu na Shehu Al-Harazimi, Allah saka masa da alkhairi, Allah ƙara masa karama, Allah ƙara mana son shugaba, Allah ƙara mana imani da shi, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Magabatan mu duka Allah ya gafarta musu, rashe-rashen da muka yi duka Allah kai rahama kabarinsu. Allah akbar. Akwai rashi da muka yi na ɗaya daga cikin 'yan wannan makaranta tamu, cewa jiya da shi muka yi karatu a nan, yanzu kuma Allah ya kira shi. Shi kaji ikon Allah kenan shine.